Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma muna ɗauke da rahotannin nan na wasanni wayanda za mu kawo muku zafafa a wannan karan. Kamar da koyaushe, ku danna mana subscribe kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen mu a Hausa Sport za a sanar da ku. Mun gode. A yayin da ake raɗe raɗin cewa da yiwuwar komawar Mohamed Salah Saudiya da taka leda, wakilinsa ya fito ya bayyana cewa ɗan wasan na matuƙar kishin Liverpool, duk da cewa ɗan wasan ba zai buga gasar zakarun nahiyar Turai ba, wato Champions League. Ɗan wasan gaba na Paris Saint-Germain ba zai yi atisayen farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ba, wato Kylian Mbappe, yayin da ake takaddama akan kwantiraginsa. Sai dai ana sa ran ita PSG za ta biya Euro miliyan 80 kan ɗauko ɗan wasa Goncalo Ramos daga Benfica. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ansu Fati, ana sa ran ɗan wasan zai bar ƙungiyar a wannan kaka. Amma sai dai ba za a fara batun ɗan wasan ba sai 1 ga watan Satumba. Ku biyo mu domin jin cikakkun rahoto akan waɗannan ɗan wasa. Ɗan wasan gaban Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ba zai yi atisayen farko da ƙungiyarsa ba kan takaddamar kwantiraginsa. Kylian Mbappe ba zai yi atisaye da 'yan wasan farko na Paris Saint-Germain ba a lokacin da suka fara shiri a ranar Litinin don fara tunkarar gasar Ligue 1. Mbappe ya kasance cikin takun saƙa da PSG kan kwantiragi a lokacin da yake son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasan da ya fi zira ƙwallo a ƙungiyar ta PSG ya ƙi amincewa da tsawaita kwantiraginsa na shekara guda da zai ƙare a kaka mai zuwa. Don haka PSG na son sayar da ɗan wasan gaban na Faransa a yanzu maimakon ya tafi a kyauta. Sakamakon haka an cire Mbappe a cikin tawagar PSG da za su buga wasan sada zumunta na tunkarar kakar wasa ta bana a nahiyar Asiya. Daga baya Kylian Mbappe ya ƙi ganawa da wakilan Al Hilal waɗanda suka yi tayin da ya fi ƙungiyar da ke buga gasar Saudiya. Ita ma a yanzu PSG ta bi wata hanya ta daban, kuma an fahimci cewa tana dab da kammala cinikin ɗaukar ɗan wasa Goncalo Ramos na Benfica. Ɗan wasan mai shekaru 22 ya zira ƙwallaye uku a ragar Portugal a gasar cin kofin duniya da aka buga a Qatar a bara, kuma ya jawo hankalin manyan ƙungiyoyin Turai da dama. Ana sa ran PSG za ta biya Euro miliyan 80 kan ɗan wasan da kuma Euro miliyan 69 da wasu tsarabe-tsarabe kan ɗan wasa Goncalo Ramos na Benfica. Ɗan wasa Ansu Fati na iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan kaka, duk da babu tabbacin hakan daga bakin Joan Laporta, amma an tabbatar da cewa Ansu Fati zai iya barin ƙungiyar ta Barcelona a wannan kaka, a cewar wani ɗan jarida. Ansu Fati ya so ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona sakamakon wasan da ya kasance mai ƙarfi kuma ya bayyana kansa a wasan, amma ƙungiyoyi a bayan fage da dama na ci gaba da matsawa Barcelona su buɗe tattaunawa akan ɗan wasa Ansu Fati. Maganar barin Ansu Fati ƙungiyar ta Barcelona za ta iya farawa ne a ranar 1 ga watan Satumba. Ɗan wasan na Spaniya wanda ya yi aiki tuƙuru tare da nuna ƙwarewarsa don burge koci Xavi, hakan ya fito fili ne a cikin ƙwallaye da ya ci masu ban mamaki kamar yadda ya nuna a wasan AC Milan. Ana tunanin ƙungiyar ta Barcelona za ta siyo ɗan wasa Bernardo Silva. Ko shin Barcelona za ta yanke shawarar sayar da Ansu Fati? A yayin da ake raɗe raɗin yiwuwar koma Mohamed Salah Saudiya, wakilinsa ya bayyana cewa ɗan wasan na matuƙar kishin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a zuciyarsa. Jaridar Al Riyadh ta Saudiya ta ce Al Ittihad ta tuntuɓi ɗan wasan kuma ta yi tayin kwantiragin shekaru 2 kan albashin fam miliyan 155 ga Mohamed Salah, kuma za ta biya Liverpool fam miliyan 52. Mohamed Salah mai shekara 31 ya rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniya ta shekaru 3 a kakar da ta wuce, wanda zai ƙare a watan Yulin shekarar 2025. Tuni dai ƙungiyar ta Liverpool ta sayar da 'yan wasan tsakiya wanda ya haɗa da Fabinho da Jordan Henderson ga Al Ittihad da kuma Al Ittifaq a wannan kaka, yayin da Roberto Firmino ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly bayan ƙarewar kwantiraginsa a Anfield. Ɗan wasan na Masar ya lashe kofin zakarun Turai da Premier League da FA da kuma kofin League Cup da kuma UEFA Super Cup a lokacin da yake Anfield. Sai dai a yanzu ƙungiyar tasa ta Liverpool ba za ta buga babbar gasar zakarun Turai ba, dalilin da ya sa ƙungiyoyi da dama suke neman ɗan wasa Mohamed Salah.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.